Sa'annan 'yan uwa, da yawan namiji za ka samu yakan fama da wani abu da ake samu a jikin mata da ake ce masa STD, sexual transmitted disease. Wannan abubuwa da yawa da suke damun maza, ɗaya daga ciki yana kashe sperm ɗin ɗa namiji. Ka samu namiji yana ta fama, yau asibiti, gobe an je kaza, sperm ɗin matattu ne. Saboda a ƙa'idar likitanci na zamani, ko da sperm ɗinka lafiyayye ne, idan dai ba za ka iya releasing sperm miliyan 20 ba, ba za ka iya ba mace ciki ba. Miliyan na 20. To za ka samu da mace da namiji suna gallafiri a asibiti akan suna neman aihuwa. A'a, ka kawo sperm ɗinka, a'a, ta kawo nata, a'a, waye. Daga ƙarshe wasu har gidan boka suke shiga. To duk wanda yake da wannan matsala, kar ka je gidan boka. In ka je asibiti, wanda yake neman aihuwa ya san yadda ake zuwa a yi dashen aihuwa. Na farko 1,200,000 ne. Kana ganin aihuwa a araha, kana ta aiho maka, kana ganin shi kaman araha, 1,200,000. To amma ga namijin goro nan, idan ka sai na ₦100 ana ba da ya kai nawa? Na huɗu. To ai haƙuri, bari mu yi magana. In ma guda biyu za a baka, ai ya ci kuɗinsa. Baka san advantage nashi ba ne, that is why. An gane ko? ‘Yan uwa, ƙarancin sperm a jikin ɗa namiji yana jawo masa abubuwa da yawa. Na farko, in kana da mata, yakan sa mutum ya tsufa da wuri saboda ƙarancin sperm. To amma duk mutumin da idan aihuwa kake nema sperm ɗinka sun mutu, ko kuma sperm ɗin ya yi ƙaranci ne, ko kuma akan samu quick ejaculation ne, ko kuma akan samu PID ta ɓangaren mata, pelvic infection disease ko inflammatory duka. Idan mutum ya samu namijin goro da nonon raƙumi, nono me? Raƙumi. In dai sperm ɗinka a mace yake, ka samu asalin nonon raƙumi. Wannan da yawan mun san hadisin Imamu Bukhari akan nonon raƙumi da fitsarin raƙumi. An gane ko? Manzon Allah ya ce nonon raƙumi da fitsarin raƙumi cuta biyu ne kaɗai baya maganinsa, kamar habbatu sauda shifa'un min kulli da. Mutuwa ne kaɗai da tsufa, nonon raƙumi da fitsarinsa baya magani. To duk wanda ya samu matsalan ƙarancin sperm saboda aihuwa, a nan wajen zan kira sunan wani abu, amma ba dole ba ne kowa ya san ɗan itacen, amma dai da shi ake haɗawa. Akwai wani ɗan itace da ake ce masa kan ɓarawo, wanda suka yi rayuwar ƙauye za su san shi. Malam Murtala, ka san shi? Wannan haɗin da za a yi, bayan ya rayar maka da sperm ɗinka kuma ya jawo da izinin Allah za ka samu aihuwa. In kana da mata, ko ba ɗaya ba ne, ko ba biyu ba ne, ko ba uku ba ne, ko ba huɗu ba ne, za ka ganka kullum so plumpy. Domin idan ya zama ba ka samun irin wani abubuwan kana amfani da su, to duk cin da za ka yi za ka dinka ramewa, kuma kullum za ka dinka fama da ciwon gaba, kuma yana kashe ƙarfin ido, kuma yakan sa fiskan ka ya tattare da wuri. Shekaran kwata-kwata bai wuce 35 ba, sai a zata shekaran ka 58. Saboda kai kanka kana da mata, baka san ma me ya kamata ka dinka samu ba. Idan aka samu wannan kan ɓarawon, in baka san shi ba ka nema. Ganyensa yana kama da ɗan alayyaho haka, yakan ɗan yi wani tuntu-tuntu a jikin kowace gaba. An gane ba? Ka same shi da karan da tuntun da ganyen, za ka busar da su, ka daka shi sosai ya daku, ka tankaɗe garin, sai ka je kasuwa ka ce a baka kuma riɗi. Ba mu san riɗi ba kuma ko? Ba mu san riɗi ba? Yawwa, wani wataƙila ya noma a nan ko?
Sai ka je a baka riɗi. Idan bai bushe ba, shi ma ka daka shi garin, ka haɗa da wannan namijin goronka, ko ƙulli biyu ne, in kana da bulanda kamar kaɗa shi. Ga garinka, garin abu nawa muke da shi? Garin abu guda biyu ne, da kan ɓarawo ko da garin me da me kuma namijin goro, ko ƙwalli biyu ne a markaɗa shi. Ba ga nonon raƙuminka ba? Ɗauko gari guda biyun nan, ga ɗan kofinka kamar dinner set, barbaɗa wannan gari guda biyun, namijin goronka da aka markaɗa shi, ɗan zuba shi a ciki. In baka da ciwon suga, samo ɗan suganka zuba a ciki, kaɗa kofi ɗaya ka sha. Duk wanda saboda ƙarancin sperm ne yasa bai samu aihuwa ba, da izinin Allah kafin ka sha na wata ɗaya ko sati 2, da izinin Allah, Allah zai mai da sperm ɗinka ya zama normal. Kuma na gaya muku, ƙarancin sperm shi yake causing ma ɗan adam abubuwa da dama a jikin shi: ciwon gaba, a'a yau bayan ka na ciwo, a'a kanka na ciwo, ka sha diclofenac, ka sha diclo waye waye, duka baka samu waraka ba. To ka ga da wannan, in Allah yadda, Allah zai baka dacewa a kan shi. Kuma ana so ka sha, matarka ta sha.